Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 41. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a daidai wannan lokacin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin tamu ta Duniyar Hausa Novels domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Tsaye a bakin ƙofar bai shiga falon ba, Zayyad da ke bayansa ya ce, "Me ya faru? Me yasa ka tsaya?" Khalil ya kasa cewa komai. Zayyad ya bi gefensa ya leƙa falon. Kwance take saman dogon kujera tana bacci a hankali. Daga ƙasa kusa da kujerar kuma darduma ne da ta yi sallah a shimfiɗe da hijab ɗin da ya bata tun asuba. Khalil ya karasa cikin falon yana tafiya a gajiye yana kallonta. Kujerar ya nufa ya duka a hankali ya ce, "Hidaya." Lokaci da ya ta buɗe ido ta miƙe zaune da sauri tana kallon shirya, yana kallon ta shi ma. Zayyad da ya wucewarsa sama yana kaito irin wahalar da suka sha kan yarinyar nan tun safe, ashe ga ta can tana ta baccin ta hankali kwance, tana mutsuka idon ta hankali tana kallon Khalil ta ce, "Yunwa nake ji." Ya ce, "Ina kika tafi?" Ta shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Ki min magana, yaushe kika dawo?" Ta ƙasa da idonta ta ce, "Tun ɗazu." Zauna ya saman kujerar da take zaune a kai ya jinginar da kansa da kujerar ya lumshe idonsa a hankali ya ce, "Kin sha wahala ko Hidaya? Me yasa kika tafi? Baki sani ba?" Sai kuma ya shiru ya buɗe idanuwansa ya ce, "Amma gaya min, me yasa baki son koma a gidanku? Sun maki wani abu ne da baki son gaya min?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ba zan koma ba." Ya ce, "To ina kike son kai ki yanzu?" Ta yi shiru tana kallon sa can ta ce, "Ina son zauna a nan da kai." Da mamaki ya zauna da kyau yana kallon ta ya girgiza kai ya ce, "No Hidaya, hakan ba zai kasance ba. Idan baki son zama nan gidan da kuka sauka ne sai mayar da ke Kaduna." Ta ce, "Kaduna ma ba na son zuwa." Kallonta kawai yake bai ce komai ba. Ta ce, "Idan ba zan zauna nan ba sai in tafi wani wajen." Da sauri ya ce, "A za ki zauna nan mana, kar ki tafi ko ina please, kin ji?" Jinginar da kanta ta da kujera ba ta ce komai ba. Ya ce, "Me za ki ci?" Ta ce, "Shinkafa da miya." Ya ce, "Okay, bari in sallah in tafi in siyo miki." TV ya kunna mata ya kulle ƙofar da makulli don gani yake tana iya guduwa kuma. Ya wuce sama yana waigota. Sai da ya wanka ya sauya kaya sannan ya sallah yana zaune saman darduma yana kallon Zayyad da ke ƙoƙarin kunna sigari ya ce, "Da Allah ba nan ba Zayyad." Zayyad ya ce, "Saboda budurwarka na gidan?" Ya ce, "No, kawai ka san dai ba na so." Zayyad ya saka a aljihu ya miƙe zai fita. Khalil ya ce, "Please. Dan Allah za ka iya samun mana abinci?" Zayyad ya ce, "Okay." Daga haka ya fita a ɗakin. Khalil ya miƙe ya bi bayansa har sannan Hidaya na zaune falon tana kallo. Zayyad ya mata kallo ɗaya ya nufi ƙofa, ita ko idonta na kan TV. Khalil na daga stairs a tsaye ce, "Makullai." Juyowa ya Zayyad ya yi, Khalil ya jefa masa makullin motar falon ya cafke sannan ya buɗe ƙofar ya fita. Khalil ya karaso falon ya zauna kujerar da ke facing ɗin ta ya ce, "Waye da ke nan gidan?" Ta ce, "Da kafata na dawo." Ya ce, "Ta ya kika gane?" Ta ce, "Kawai dai na gane." Ya shiru yana kallon ta bai ce komai ba. Shi kuwa ba flight ya biyo zuwa Abuja saboda ba zai iya driving ɗin ba kuma ba jirgin ƙasa. Mami da ya falon dinner ta yi ni ta yi kuka har ta gaji yau kam. Abu uku kenan a rayuwarta da ya sa ta shiga tashin hankali sosai. Na farko kashe mijinta na a gabanta wanda shekaransu 4 da aure aka tafi da ɗanta ɗan shekara 3 wanda sai tashin labari. Na biyu kuma rasuwar mahaifinsu Junaid. Sai yanzu da aka nemi Hidaya ko sama ko ƙasa tun jiya. Ita kanta ta rasa irin soyayyar da take mai Hidaya, tashin hankalin da ta shiga ko 'yar cikinta sai haka. Junaid ya yi ƙoƙarin danne nasa damuwar sosai ba kaɗan ba ganin halin da mahaifiyarsa ta shiga ya dinga kwantar mata da hankali tare da tabbatar mata da cewa za a ga Hidaya idan Allah ya yarda.
Ganin Shiram yana nan kuma ya sa Junaid ya tsaya tare da maminsa kawai. Duk wani information da Shiram ya so samu ko kaɗan ne akan Khalil bai samu ba. Da dai babu abin da ta sani akan shi ko sama da ƙasa, kuma ta duba wayar da ya ba Hidaya bata gani ba. Wanda hakan ne ke nuni da cewar da shi ta fita. Broadcast kawai Shiram ya ba da a duk gidajen rediyo da ma talabijin, sai ma da ya kan sannan ya kira abbansa ya sanar masa abin da ake ciki. Abba bai iya ce ma mami komai ba bayan Shiram ya kai sa har gidan, don yana sauka airport Shiram ya ɗauke shi suka wuce. Abba na kallon Dinar da ke zaune kasa da hijab ɗinta har ƙasa, ita babban abin da ke daga mata hankali ya sa ta kuka sosai, sai cewa da mutane za su dinga yi a gidanta abin ya faru. Tun ƙarfe nawa ta fita ajiyan cewar Abba kenan yana kallon Dinar. Tana share wayanta a hankali ta ce ba Aisha ba, duk muna nan falo a zaune ta shiga kicin. Ni ina ce abinci ma ko wani abu za ta ɗauka. Ashe buɗe ƙofar kicin ɗin da ke nan ta fi shekara ban buɗe ba ta ta fita. Shi kuma mai gadi bai sani ba ya buɗe mata gate. Tana kaiwa nan ta kuma rushewa da kuka. Abba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami dai bata ce komai ba sai hawayen da take gogewa. Shirin dai na tsaye bakin ƙofar falon yana rungume da hannunsa, tun safe ko ruwa shi kan bai sha ba dama. Abba na kallon Farida ya ce, ke kin san inda ta san shi mutumin da ya bata waya? Cikin sanyin murya Farida ta sauke idon ta ƙasa ganin ba damar ta ɓoye komai, ta shiga yi ma Abba bayanin, ta ce ranar mun je shopping mutumin ya tare mu a hanya muna dawowa. Shirin mai sauƙi hannunsa yana sauraron ta hankali ya kama kowa na falon. Nan ta ba da labarin yadda Hidaya ta fara haɗuwa da Khalil da kuma ce daga nan ba ta sake sanin suna haɗuwa ba har ya ba ta waya. Sai kawai lokacin bikin su Anti Jamila, shi ma ɗin Hidaya ba ta bari ta sani ba. Abba da ke kallon ta ya ce ya sunan hotel ɗin da kuka fara ganin shi? Nan Farida ta gaya masa. Abba ya ce za ki iya tuna date ɗin da kuma ranar da ta gansa bakin hotel ɗin? Farida ta shiru tana nazari. Abba ya ce ki kwanta ki zauna ki kwantar da hankalinki ki tuno kin ji. Mami dai sai kallon su take gaba ɗaya. Khalil na kallon Hidaya. A can kuwa Khalil na kallon Hidaya ta gama cin abinci gabanta ta matsar da plate ɗin ya cikin ƙoshi, ta gyada mishi kai tana kallon shi ta ce me yasa abokinka yake shaye-shaye? Ya dan buɗe ido ya ce a ina kika gan shi? Ta ce na ji warin sigari sai na leƙa window na gan shi a parking space yana sha. Shiru ta yi ganin Zayyad na sakowa ƙasa. Khalil ya bi shi da kallo ganin ya nufi ƙofa. Zayyad ya ce tafiya zan yi. Khalil ya miƙe yana kallon Hidaya ya ce bari na gaishe. Ta gyaɗa mishi kai da haka ya bi bayansa. Hidaya ta bi su da kallo har suka fita. Zayyad ya buɗe gate ya fitar da motar sa waje. Khalil ya tsaya kusa da motar yana kallon sa kafin ya ce komai Zayyad ya masa wani murmushi ya ce amma ka gaya min ya aka yi kanka ya kawo ta jiya? Na san baka taba ba. Na san kuma kanka ya kawo ta. Khalil ya ce wani experience? Zayyad ya kashe masa ido ya ce sai na tona. Kallonsa kawai Khalil ke yi. Zayyad ya fashe da wani dariya, sai a sannan Khalil ya gane inda Zayyad ya dosa. Ya dinga masa wani kallo. Zayyad ya ce kar ka damu, kar ka takura mata sosai, yarinya ce karama. Khalil kawai ya ƙyale zancen ya ce please ina buƙatar taimako. Zayyad ya ce ina jin ka. Khalil ya ce ko da yake mu yi waya kawai. Daga haka ya juya ya koma cikin gidan ya kulle gate ɗinsa tunda aka yi magariba. Khalil na masallaci har sai da Zayyad ya kira shi sannan ya fito. Zayyad ya sauko daga motarsa riƙe da ledar fresh milk, ganin Khalil ya ce ai na ka bar baƙuwar taka? Khalil ya ce tana ciki. Bude gate ɗin yayi suka shiga ciki tare. Khalil na kallon sa ya ce ka taho da magani? Zayyad ya ce eh. Aljihu ya ciro maganin ya bashi. Khalil ya amsa ya sa a nasa aljihun, sannan suka shiga falon. Zaune suka ga Hidaya tana shan pineapple tana kallo. Khalil ya amshi ledar hannun Zayyad. Zayyad ya wuce sama, shi kuma ya wuce kicin. Glass cup ya ɗauka ya zuba milk ɗin ciki sannan ya ciro pill ɗin ya balli ɗaya ya saka. Ya sa cokali sai da ya tabbatar ya narke sannan ya fito falo. Zauna ya kusa da ita ya mika mata. Ta ce me wannan? Ya ce milk ce. Ta ce na ƙoshi. Ya ce no, ki sha kaɗan mana sai in shanye sauran.
Amsa ta ta sha kusan rabi sannan ta mika mishi, ya sakar mata murmushi ya amsa ya ajiye. Ta mai da dubanta kan TV yana ta zaune kusa da ita har ya ga ta fara hamma, ya kalle ta ya ce, "Menene?" Kanta ta ɗaura kan kujera hankali ta ce, "Bacci." Ya miƙe ya ce, "To kwanta." Ba musu ta kwanta ta limshe ido. Ya koma wani kujerar yana kallon kyakkyawar fuskarta. Ko giftawa babu. Bayan kusan minti 10 ya miƙe ya tafi sama, sai ga sun sako da Zayyad. Zayyad ya ce, "To wai idan mun je can ɗin sai in ce mai tukun?" Khalil ya ce, "Kawai ka yi bayanin ka ganta ne a bakin hanya, kawai dai ka yi composing ɗin duk abin da za ka ce a yadda da kai." Zayyad cikin damuwa ya ce, "Na san yanzu fa masu kula da ita waɗanda take wajen su a dama suke, ita kuwa na ga alamar gaba ɗaya da gaske take ba koma za ta yi ba, ban san me zai biyo baya ba." Khalil ya nufi da ke bacci ya dukawa yana kallon ta, ya ɗauke ta a hankali kamar wata 'yar tsana ya nufi ƙofa ya fita. Zayyad ya bi bayan shi ya kulle gidan. A bayan motar Zayyad ya kwantar da ita yana kallon ta. Zayyad ya shiga mazaunin driver, Khalil ya rufe motar, daga ƙarshe ya koma front seat. Zayyad ya tada motar suka bar layin. Tafiyar kusan minti 30 suka yi suka isa street ɗin su Dinar. Khalil ya ce, "Ka ajiye ni a nan, gidana na ɗaya, na biyu, na uku nan ne, ina tunanin na biyar shine gidan da take. Kawai ka sauka ka kwankwasa gate ɗin." Zayyad ya ce, "Okay." Suka sauka. Khalil ya sa facing cap ɗinsa ya kafa a kansa ya rufe kusan rabin fuskarsa ya wucewarsa yana tafiya a hankali ya bar area. Tuki yake a hankali yana lissafa gidajen kamar yadda Khalil ya ce masa. A hankali ya buɗe motar ya sauka ya nufi gate ɗin yana kare ma gidan kallo. Da zoben hannunsa ya kwankwasa gate ɗin, bayan 'yan sakanni ya kuma kwankwasawa, daidai nan aka buɗe gate ɗin. Wani mai sanye da kaki hannunsa riƙe da bindiga ya gani, sai ga mai gadin gidan ma ya taho da sauri. Zayyad ya dan sosa kansa ya ce, "Don Allah tambaya nake." Mai sanye da kaki na kallon sa fuska murtuke ya ce, "Go on." Zayyad ya ce, "Na zo wucewa ne ɗazu na haɗu da wata yarinya bakin hanya, gaba ɗaya kamar hankalinta a tashe yake. So na nemi gefe na fakin na sauka saboda tana neman taimako, nan kuma na tambaye ta abin da take yi bakin hanya da daren nan. Da na tambaye ta kafin in fahimce me take ce min wai wasu suka zo wajen suka wuce suka ajiye ta. Na tambaye ta wani unguwa take, ta lissafo min nan address ɗin. Daga haka kuma sai ta sume, wato ta suma. Na tsani cases ɗin 'yan sanda, sannan ni matafiyi ne ba ɗan Abuja ba ne. Ba na son kuma duk wani abu da zai haɗa ni da 'yan sanda su ɓata min lokaci. To tun da dai ta bani address ɗin inda take, shine na dai saka ta a mota na kawo ta nan ɗin don ta ce min gidansu ne. Ina kuma fatan shine gidan nasu. Daga mai gadi har masu kaki biyu da ke tsaye bakin gate ɗin kallon Zayyad suke da yake magana cikin ƙwarin gwiwa, suna sauraron sa da kyau. Ɗaya daga cikin mai kakin sojin ya fita zuwa gun motar Zayyad yana riƙe da bindigarsa, ya leka cikin motar yana kallon Hidaya da ke bacci a hankali. Komawa yana duban Zayyad ya ce, "Ina tunanin ka kai ta police station saboda a samu police report, bayan gidan nan bace, kuma shi zai fi maka sauƙi." Mai gidan ne da matarsa ke tahowa zuwa parking space, alamar za su fita da makullin mota na hannunsu. Kuma dama jiransa sojojin suke yi ya fito, kasancewa su escort ɗinsa ne na nan garin. Ganin su tsaye bakin gidan har yana hango Zayyad ya sa mai gidan ya ce, "Ku ƙyale shi mana, idan yana son ya gani ne ku ƙyale shi." Sojan ya koma gefe, Zayyad ya shigo compound ɗin yana kallon mai gidan gaba ɗaya kansa ɗaure yana tafiya a hankali. Mai gidan ya iso har gabansa ya tsaya ya ba shi hannu da murmushi a fuskarsa suka yi musabaha. Mai gidan ya ce, "Kana son gani na ne malam? Kaga kuma zan fita yanzu. Wajen insha Allah ka dawo gobe da safe zan ganka." Zayyad da ke kallon sa ya fara kame kame ya ce, "No, a da mai yarinya ce na kawo, ina tunanin gidansu ne nan, ta ce min nan ne gidansu kuma address ɗin nan ta bani. Na ganta ne a sume a hanya, na yi ƙoƙarin na taimake ta.
Da mamaki mai gidan ya ce, "Yarinya, ina yarinyar take yanzu?" Zayyad ya ce, "Tana cikin mota na." Gaba ɗaya Zayyad a gigice yake, ya maki yarda sa da ido da mai gidan. Mai gidan ya ce, "To shigo da motar taka." Zayyad ya juya da sauri zai fita, dama ya yi niyya idan ya samu ya fita to ficewa kawai zai yi abinsa. Ɗaya daga sojan ya dakatar da shi, sannan shi sojan ya fita kamar ya san abin da ke ransa. Mai gadi ya buɗe gate ɗin gidan. Sojan ya shiga motar Zayyad sannan ya shigo da motar cikin compound ɗin. Matar da suka fito tare da mai gidan ta ƙara gun mai gidan nata. Ta ce, "Abi, ina jin yarinyar da Mom Islam ta ce ake nema a gidan maƙotanmu ce fa, ƙila bai gane kwatancen nata ba ne, nan maƙotanmu ya kamata ya kai ta." Zayyad da sai keto masa zufa yake yi yana sharewa. Mai gidan ya nufi motar da sojan ya fakin a tsakar compound ɗin yana duba cikin motar. Tana kurciya sannan sai da kusan rabin fuskar ta rufe yake da mayafin a bayarta. Kamar yadda Khalil ya mata tun ɗazu da ya kwantar da ita a motar. Soja ya buɗe motar ya yi mayafin daga fuskar ta bayan ya kunna wutar motar. Kallonta kawai mai gidan ke yi ba tare da ko kifta ido ba. Ita dai matar na tsaye ta ƙi leko cikin motar, ta ce, "Ko a kira Mom Islam, na san ba za ta rasa sanin yarinyar ba tunda tana shiga gidan sosai." Sojan da ke tsaye bakin motar shi dai ya kalli Hidaya sannan ya sake kallon matar mai gidan nan. Ya hakan ya yi sau uku. Jin shirin da mai gidan nata ya yi, matar ta ce, "Abi, ina magana. Na ce ko in kira Momin Islam ne a yi alatin ɗin makociyar tamu." Can dai ta gaji da magana ganin mijina ta yaki cewa komai, ita ma ta leka cikin motar tana kallon Hidaya. Dafa ta Alhaji Ahmad ya yi zai janye ta daga motar, ta fusge hannunta da sauri. Ta fi minti ɗaya tana kallon Hidaya da idanuwanta suka yi kamar za su fito. Can ta zaga ɗaya side ɗin motar da sauri har tana neman faɗuwa da mamaki. Ta sa sojoji da Zayyad da suke tsaye wajen ke kallonta. Ta buɗe motar tana sake kallon Hidaya, ƙirjinta na bugu har wani rawa hannunta yake. Ta kamo hannun Hidaya na dama. Ta ɗaga rigar a bayarta tana duba hannun. Ta ƙara zaro ido sosai sannan ta juya wuyan Hidaya, nan ma ta ga wannan baƙin ɗasan da take son gani. Wani ƙara mai ƙarfi ta yi da ya farkar da Hidaya, daga nan kuma ta silale a wajen. Hidaya ta ƙara lumshe idonta saboda sannan maganin bai sake ta ba, nan ta kuma komawa duniyar bacci. Da sauri mai gidan ya zaga zuwa inda matarsa ta faɗi, sojoji ma duk suka bi shi da mai gadi. Zayyad dai gaba ɗaya ya shiga ɗaurewar kai, ga wayarsa da ke ta vibrating a aljihunsa, ya san kuma Khalil ne ke kiransa. Mummy Islam da ta ji ƙarar uwar gidan nata ta fito da sauri ɓangarenta, tuni mai gida kuma ya tafi ɗauko ruwa daga ɗakinsa da gudu. Ɗaya sojan sai fifita yake ma madan ɗin mai gidan nasu da hularsa. Alhaji Ahmad dai ya ɗago matar tasa yana kiranta amma ta suma. A rikice Mom Islam ta ce, "Abi, lafiya? Me yake faruwa?" Jikin nata ne ya tashi, ta amshe ta a hannunsa, ita ma tana mata fifita da gefen ɗan kwalinta, ta ce, "Asibiti za mu tafi yanzu." Ganin hawaye fuskar mijin nasu ya sa Mom Islam ta yi still tana kallon su. Hankali ta ce, "Subhanallah, anya lafiya kalau? Wani abu ya faru ne ta faɗi?" Ɗaukar matar tasa kawai yana kallon Zayyad da ya ce, "Ɗauko yarinyar." Daga haka ya wuce ciki yana riƙe da matarsa. Duk sai Mom Islam ta ji ba daɗi, ta jigum tana bin su da kallo. Bata miƙe daga durƙushen da take ba, Zayyad ya fiddo Hidaya daga cikin motar. Da ido Mom Islam ta bi Hidaya da kallo ta ce, "Wace ce wannan kuma?" Sai kuma ta wani zaro ido ganin kamar da Hidaya ke yi da madam da abokiyar zamarta. Lokaci ɗaya ta miƙe ta ma jikinta ya ɗau tsuma, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta furta haka ya fara ƙirga, sai kuma ta bi bayan Zayyad da ya bi bayan mai gidan nasu da sauri.
Mai gadin ya girgiza kai shi ma ta har da hawayensa yana kallon sojojin da gaba ɗaya kansu ya ɗaure ya ce sai ga har gida an dawo mata da ‘yarta da ta ɓace yau shekara kusan 5 kenan babu tantama wannan yarinyar ‘yar uwar gidansa ce. Zayyad ya kwantar da Hidaya nan tsakar gidan lallausan kafet da ke falon Alhaji Ahmad kuma ya kwantar da matarsa saman kujera wanda nan take ta buɗe idanta ta miƙe zaune. Da ƙyar ta fashe masa da kuka tana riƙe da hannunsa ta ce wallahi Hidaya na gani Ahmad. Wallahi Hidaya ce, yarinya ta ce, tana ina yanzu, ina ko ka barta. Alhaji Ahmad ya koma gefen ta yanda za ta ga Hidaya da ke kwance a falon. Kukan da Mom Islam take kai ka ce ta taɓa ganin Hidaya ko ta taɓa saninta, kuma har zuciyarta take farin ciki da bayyanar 'yar kishiyar tata bayan an fidda rai da daɗewa. Kuka sosai mahaifiyar Hidaya take ta ce, Ahmad idan mafarki ne wannan Allah Ubangiji kada ya bani ikon farkawa. Idan na farka na ga mafarki nake, na san kila ƙarshen rayuwata ne ya zo saboda ba zan iya tsama da hakan ba. Dan Allah mafarki ne kar a tashe ni, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba idan na farka na ga mafarki ne. Mami Islam ta durkusa kusa da ita ta rikota ta ce ba mafarki kike ba maman twins. Mu ma nan duk ba mafarki muke ba, Hidaya ce ba mafarki ba ne. Zayyad gaba ɗaya abin ya bashi tausayi a lokacin ga ɗaurewar kai da ya dabaibaye ta ta ko'ina. Bot Khalil ya ce masa a ce ya ɗauke ta daga gida don me yasa suke acting kamar sun yi shekara da shekaru rabansu da ita. Sannan wannan ai shi ne mutumin da suka so kidnapping shekaran jiya shi ne Alhaji Ahmad da ke neman takarar gwamna. Ta yaya wannan yarinyar ta zama 'yarsa? Mahaifiyar Hidaya ta rungume kishiyar tata tana kuka sosai tana cewa ba ta son farkawa daga wannan mafarkin da take yi nan ta san ba gaskiya ba ne mafarki ne yadda ta haɗu da 'yarta kamar a fim. Khalil ya kira Zayyad ya fara ƙirga bai ɗaga ba hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba ya ma rasa tunanin da zai yi gidan ne bai kai ba ko kuma yaudararsa ya yi. Duk da ya san Zayyad ba zai mai haka ba ko kuma ya kai ta aka kama shi bai san wanne zai ajiye a zuciyar shi ba. Gashi ya ki koma gida duk da ciwon da yake ji a zuciyarsa yana da ita zaune inda suka yi za su haɗu idan Zayyad ya ajiye ta adires ɗin da ya bashi. Ganin an fi awa ɗaya a gurin Khalil ya kare gaba ɗaya da kafa ya koma har layin sai dai gaba ɗaya bai ga komai ba bai ga kuma alamar wani abu ba. Ya san zai iya kuma faɗuwa tafiyar ma daurewa kawai yake. Yana isowa daidai gate ɗin gidan Dinar ya tsaya yana tunanin me zai yi gaba ɗaya babu alamar motar Zayyad a layin sai dai ga wata bakar mota a daidai ƙofar gidan Dinar ɗin. Ya sake ciro wayarsa ya kira layin Zayyad ya fa ƙirga ba amsa har ya kai hannu zai buga gate ɗin daidai nan aka buɗe. Baya Khalil ya koma da sauri ba tare da ya bari ya ga kowaye ba. Bayan 'yan sakani ya ɗago kansa ya ga ana nuna shi da bindiga. Kallon Shirim kawai Khalil ke yi. Da mamaki Abba ya kalli Shirim ya ce, "Me haka kake yi Shirim? Na gaya ma bana son kana bi na da bindiga. Me hakan?" ASP na 'yan sanda da ke wajen shi ma duk da dan tare suka fito a hankali ya ce, "Ka ajiye bindiga Shirim. Kowa yanzu abin zargi ne." Shirim ya yi wani murmushi yana kallon Khalil da kyau ya ce shine saurayin da ya tafi da ita. Shine main suspect da ake nema. Yana faɗin haka ya isa daidai gaban Khalil ya mayar da bindigar aljihunsa yana kallon shi. Nan take masa naushi har biyu a ciki. Lokaci ɗaya idanuwansa suka sauya kamanni. Kamar soja ya ce ina kamar yadda sojoji suke yaka ya ce ina ka kai Hidaya. Junaid yana bakin gate ɗin yana kallon Khalil. ASP ya ƙwace Khalil daga da kyar daga hannun Shirem ya yi masa da ido. Khalil ya bi Shirem da kallo ko kifta babu. ASP ya zaro handcuff ɗin aljihunsa yana kallon Khalil ya ce, "You are under arrest. Yanzu ka shigo hannu." Abba ya dafa ASP a hankali ya ce, "Mu fara jin abin da ke tafe da shi tukunna." ASP ya girgiza kai ya ce, "Wannan sai dai a police station domin suspect ne."
Khalil da ke ta kallon Shirin ta gefen ido, gaba ɗaya hannuwansa yana nuna shi da pistol ɗin hannunsa in ke saboda kar ya yi ƙoƙarin guduwa. Ba musu Khalil ya nufi motar da ASP ɗin ke nuna masa, yana biye da shi bayansa. Nan ya yi umarni da Shirim ya biyo su. Khalil ya sake kallon Shirim kafin ya shiga motar da ASP ya buɗe mishi. Kawai yana so ya yi escaping ne, banda haka pistol ɗin ASP bai bashi tsoro ba, minti nawa ne zai yi guduwansa kuma bullet ɗinsu ba zai taɓa shi ba, amma kawai dai ba zai iya guduwa ba ne ba tare da ya san inda Hidaya take ba. Yanzu bai san ko Zayyad ya kawo ta gidan ko bai kata ba. Junaid yar sannan yana tsaye bakin gate tare da Abba. Abba ya dafa shi ya ce, "Mu tafi tare da su, kai kuma ku taho station ɗin tare da barista yanzu." Junaid ya gyaɗa mishi kai sannan ya juya ya koma cikin gidan. Khalil na zaune yana facing ɗin wani ɗan sanda da ke masa tambayoyi yana rubuta report a book ɗinsu. Su kaɗai ne zaune a wajen. Shirin na daga bakin ƙofa tsaye yana kallon inda Khalil ke magana a hankali ba tare da wani tsoro ba. Ji yake kamar ya harbe Khalil ko zai ji sauƙin abin da zuciyarsa ke yi mishi. Bai taɓa jin yana so ya amfani da bindigarsa akan wani ba irin Khalil. Mami dai na zaune ita ma sanye tana kallon Khalil. Gaba ɗaya ta dawo kamar wacce ta tashi daga ciwo saboda damuwa. Wannan dalilin ya sa Abba bai bata laifi ko kaɗan ba, saboda ba tare da saninsa Hidaya ta taho Abuja ba. Da ita zai zarga a na biyu. Abban ma dai da Junaid na zaune a wajen, sai mijin Dinar da ya dawo a ranar shi ma yana gun a zaune. DPO na zaune shi ma yana ta rubuce-rubucensa shi ma a wajen. Police officer ɗin na kallon Khalil ya ce, "Bayan ka tafi da ita sai aka yi yaya?" Khalil ya ce, "A jiya na ce zan da ita gida, ta ce ba za ta dawo ba." Police officer ɗin ya ce, "A daren still?" Khalil ya ce, "Eh." Police officer na gyaɗa kai bayan ya gama rubutu ya ce, "To sai aka yi ya?" A taƙaice Khalil ya ce, "Sai na wuce da ita gidana." Hawaye ya shiga sakowa Mami a hankali. Shirin ya ɗauke kansa daga kallon Khalil jin wani abu da ya tokare shi a ƙirji. Abba da ya sauke kansa ƙasa, Junaid ya shafa kansa ya nemi waje ya zauna daga tsayin da ya a wajen. Police officer ya ce, "A gidan naka ta kwana kenan?" Khalil ya ce, "Eh." Police officer ya ce, "To ci gaba, sai aka yi yaya?" Khalil ya ce, "Da safe bayan breakfast na ce zan mayar da ita gida, ta ce min ba za ta koma gida ba. Da na takura shi ne ta gudu ba tare da na sani ba." Police officer ya ce, "Ta gudu daga gidanka?" Khalil ya ce, "Eh, amma bayan awa 4 ta dawo gidan nawa, bana gidan ma lokacin. Na koma ina ta neman ta. Daga lokacin da bar gidan na dawo da yamma na ganta kwance falo tana bacci. Sai na yi plan da wani abokina kafin bashi ita ya mayar da ita gidan da na ɗauko ta." DPO ya daga kai yana kallon shi ya ce, "Wani plan kenan?" Khalil ya ce, "Na sa mata maganin bacci a lemo. Bayan ta yi bacci sai muka tafi da ita da abokina, na nuna masa layin na kuma gaya masa gida lambar gidan, sannan na sauka a motar na ce ya ƙarasa da ita." DPO ya ce, "Me yasa kai ba kai ta ba?" Khalil ya ce, "Saboda ni ne suspect a gidan, duk da ban taɓa dan duk da ba da sane na na kai ta gidana ba. Na fa tambaye ta ko an yi mata wani abu a gidan ne, ta ce min ita dai ba za ta koma ba. Ta ce ba abin da aka yi mata, kawai dai tana so ta zauna da ni ne." Kallonsa kowa na wajen yake yi, Mami dai sai kuka take dan ta san ba training ɗin da ta ma Hidaya ba ne, wani abu ne ya faru a wani waje. DPO ɗin ya ce, To abokinka bai kai ta gidan ba, sannan yanzu sai ka gaya mana wani abu a kansa, a ina yake?" Khalil ya ce, "Ina ta kiran shi no response, shi ne ma ya sa na tafi gidan na duba ko yana gidan ko kuma an riƙe shi ne." DPO ɗin ya ce, "Ya sunan abokin naka?" Shiru Khalil ya. DPO ya masa wani kallo ya ce, "Ka bani amsa." Khalil ya kasa da idanuwansa ya ce, "Zayyad." Ya ce, "Full name?" Khalil ya ce, "Zayyad Idris." DPO ya ce, "A ina yake zaune?" Ya shafa kansa bai ce komai ba. Daidai nan wayarsa ya fara ringing aljihu zai ciro, ofisan da ke facing ɗin shi ya dakatar da shi, ya miƙe ya ciro wayar da kansa. Ya kalli screen ɗin. Khalil ya ce, "Waye ke kiranka?" Khalil ya ce, "Zayyad shi ne yake kira." Ofisa ɗin ya ɗaga ya sa handsfree sannan ya mika Khalil.
Lokaci ɗaya Khalil ya ji gabansa ya faɗi ganin handsfree ɗan sandan ya sa wayar. Daga Mami, Abba, Junaid da mijin Dinar duk kallon Khalil suke don shirin tun da ya fita bai sake dawowa ba. Daga ɗaya ɓangaren Zayyad ya ce, ka gaya min Brainiac, wace ce wannan yarinyar da ka bani ka ce mayar gida? Tsawon wani lokaci take gunka? Khalil ya ce, me yasa baka ɗaga kirana ba? Zayyad ya ce, ka gaya min yaushe ka fara rayuwa da yarinyar nan, saboda ni na kawo ta gidan da ka ce ban gane drama ɗin da mutanen gidan suke min ba bayan sun ganta. Shekarar ku nawa tare da yarinyar? Ni ban sani ba. Khalil ya ce, wani gidan ka kai ta? Zayyad ya ce, gidan da ka ce mana. Ina zaune a gidan har yanzu, mahaifinta ya ƙi bari na in tafi. Yarinyar kuma har yanzu kuma daga yadda nake gani ta daɗe ba ta gida fa. Gaba ɗaya 'yan ofis ɗin kallon wayar Khalil suke suna sauraron abin da Zayyad yake faɗa. Khalil ya ce, ka tabbata layin da muka tsaya ka shiga? Zayyad ya ce, haba, shine wallahi. Ka san me Khalil? Sai kuma ya yi shiru. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.